Hello guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu nuna za mu yi aiki da ZArchiver ne. Kwanaki mun yi aiki da ZArchiver yadda ake extracting da yadda ake buɗe file na ɗaya. To dama na ce saboda tana da ɗan faɗi ne, shine za mu ɗan karkasa bidiyon. Ok, yanzu mun samu lokacin, in Allah ya yarda, za mu yi muku bidiyo akan yadda za ka yi aiki da ZArchiver part 2. Ok, a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ZArchiver take aiki. To yanzu bari mu shiga cikin ZArchiver mu kamar yadda kuke gani. Already mun sa muku link ɗinta a ƙasan bidiyo a lokacin a wancan bidiyon da muka yi na farko. Zan ajiye muku link ɗin bidiyon a ƙasan wannan bidiyon, to wanda yake so sai ya je ya kalla. Ok, ita dai ZArchiver kamar yadda kuke gani mun ɗan gwada wasu abubuwa, mun creating ɗin wannan folder ɗin, mun sa mata security, ga su nan. Amma dole sai muka bada security ta, kuma mun yi arranging ɗinsu sun zama ƴan kaɗan. Bari mu gwada goge su ku gani. Wannan gaba ɗayansu sai na danna delete wannan files ɗin, na goge su. To in minute sai na yi extracting ɗin file. To already na sa mishi password ɗina 123456, sai in danna OK. Kamar yadda kuke gani yanzu ta yi extracting, kun gani. To in zaka tura wa mutum, a maimakon ka tura mishi da yawa haka, zaka iya maida shi file haka. Ko a ce zaka ɗora a cikin wani ka tura mai, ka ɗora shi a media file ɗin nan, ko kuma duk inda dai kake so ka yi, to sai ka ɗan yi arranging ɗin shi ya koma haka. Zaka iya sa mai security, za kuma ka iya ƙin sa masa security. Ok, to shine bidiyon da muka yi na baya. Ok, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine ita ZArchiver ba tana buɗe file ba ne fa kaɗai, tana abubuwa da yawa. Magana akan ita ZArchiver, ba wai iya wannan abubuwan kaɗai take ba, tana abubuwa da yawa. To shine muka rarrabe. Yanzu za mu tafi next abunda ta ZArchiver take yi. Abunda ZArchiver take yi na gaba shine kamar yanzu yadda kuke gani yanzu, mu shiga cikin wannan. Bari na already zaka nemo kana da wani apps already an tura maka. To akwai app ɗin da in aka tura maka sai wayarka tace ba za ta buɗe shi ba. Example, tace irin Google ba lallai su buɗe, ba ta buɗe ba a ciki. Ba ta buɗe a wayarka ba, sai ta ce maka "installing done". To akwai irin apps ɗin da zaka gani wannan wanda zaku ga an yi arranging ɗin waƙa a cikin shi, zaka yi playing ɗin waƙa, next wata ta shiga, wata ta shiga, to irin wannan. To already wannan an ɗauki waƙoƙin an sa su a cikin apps ɗin, already suna ciki. To yadda zaka yi kuma suna cikin apps ɗin, an yi arranging ɗinsu komai da komai. To yanzu kai baka san yadda za a yi ka gashi app ɗin ya ƙi buɗewa a wayarka, ko kuma dai a maimakon kace sai ka shiga cikin app zaka dinga playing ɗinsu, kana so kawai su zamana suna can cikin audio ɗinka, sai kawai ka dinga playing ɗinsu suna tafiya. Ok, to shi zaka iya yin aiki da ZArchiver wajen wannan abu. To yanzu abun kawai ma zaka iya buɗe kowane app da kake so, kowane iri ne kuwa, zaka iya buɗe shi ka ga duk abubuwan da aka yi aiki da shi. Ta wannan abun akwai wani bidiyo da za mu yi muku a gaba yadda ake creating ɗin apps. Zaka iya nemo wani abu sai kayi aiki da shi, sai ka saci wasu abubuwan, sai kaje kayi aiki da shi a cikin naka. Kamar yadda kuke gani yanzu, ina tunanin in za mu yi wannan apps ɗin yadda za mu yi creating ɗin shi, maybe za mu yi aiki da wannan game ɗin. Kun ga akwai hotuna da waye da waye. Zaka iya farko zaka iya danna alamar kowane app da kake so a nan, kowanne ne. Kun ga gashi nan, ga Truecaller, ga waye. To sai ka danna kan shi haka. Already ya zamana ace app ɗin yana under the file ne, ka dawo da shi yana installing a nan kuma yana nan, ko kuma zaka iya zuwa cikin wayarka kayi backup ɗin shi. To sai ka danna alamar haka, sai ka danna alamar view. In ka shiga view zaka ga duk wasu abubuwa da aka yi, gashi nan play service, komai da aka yi creating ɗin apps ɗin zaka gan shi a nan. Kowane files ne da meye, in hoto ne, duk gasu nan zaku gansu a cikin shi. To abunda zaka yi a gaba kawai shine in kana so ka buɗe shi sai ka danna kanshi kamar haka. Kamar yanzu ina so na buɗe game ɗin nan haka, sai in danna ta. Kowanne ka taɓa a nan zai maka, ko extract archive ne ko extract, dama shine ake. To yanzu ina so tayi min extract archive, ta fito min a sunanta normal kamar yadda kuke gani. Ok, kun ga wannan gata nan Alpha Guns ɗin nan, zaku ganta, gata nan. To gata nan a sama. To yanzu in na shiga cikin ta kamar yadda kuke gani, gashi nan duk wasu abubuwa da aka yi aiki da shi. Ok, kamar ga su Google su wane, kun ga komai abu, ga icon launcher ɗinta gasu nan. Duk wani abu da kuke gani gashi nan an sa mata, gashi nan zaku gan shi a ciki, gashi nan komai da komai da kuke gani. Ok, ga colour, ga wanene, duk gasu nan.
Abubuwa da yawa. To yanzu abunda zakuyi wa app ɗin a nan wajen shine, bacin ka buɗe shi, to sai ka nemo cikin inda abubuwan ka suke, cikin inda waƙoƙin suke ko kuma hotunan da kake so suke. Kaga nan ga audio, bari kuji wannan audio. Gashi nan, bari mu buɗe shi a nan. Ok, kamar yadda kuke gani, kun ga wannan irin wani ɗan take ne na waƙa. Ga wasu waƙoƙi da kuke gani duk already in dai anyi arranging ɗinsu an sa su a cikin app ɗin, to zaka same. Ok, kamar yadda kuke gani, ko ka buɗe game ne ka ji waƙar ta ta maka, kuma zaka iya zuwa nan kawai ka buɗe ta. Gashi nan boss fight, bari mu buɗe ta. Ok. To kun ga dai wannan shine abunda zakuyi. Ga hotuna nan, ga me kuma komai da kuke gani zata yi muku, zata baku shi duk gasu nan. Gasu nan har da ƙarar harbi da waye da waye. Kun ga wannan ƙarar harbi ne ma. Ok, yawwa, to kun gani duk shine a taƙaice yanayin yadda duk nan su waƙoƙin abubuwan da take yi. To wannan shine a taƙaice yadda mutum zai zaka yi ka buɗe app kowane iri ne wannan, kowane irin app ne zaka buɗe shi. Bari in ƙara muku example, ga Truecaller ita ma. Bari nayi extract shi ɗin nan. Kuke gani yanzu zata yi extract, wata tana ɗan jimawa. Bari in ɗan yi cancelling ɗinta kar ta ɓata lokaci. Gata nan Truecaller, gashi nan ita ma abubuwan ta komai da komai da kuke gani. To irin waƴannan icon ɗin, in zaka yi creating ɗin apps, akwai wani apps ɗin da ba zai baka dama ka ɗauko hoto ba, sai dai kawai kaje ka rage wa file ɗin girma, ka maida shi icon, sannan sai kaje ka ɗora a cikin apps ɗin da zaka yi creating. Ok, wannan shine a ɗan taƙaice game da The Chiba bidiyo na biyu. To in Allah ya yarda zamu ƙara bincikowa sai mu kawo muku next video. Ok, mun gode, mun gode da kallon bidiyon nan. Ku taimaka ku mana subscribe domin samun update.